Tabbata katifan mahaifinka ta fi naka kyau. Ka tabbata ginin mahaifinka ya fi naka kyau. Ka tabbata duk wani abun da kake da shi na duniya na mahaifinka, na iyayenka ya fi nasu kyau. Ka tabbata kafin ka siya nama wa matarka da yaranka, ka siya wa iyayenka. In ka yi haka, ka tsira. Wannan shine alkawari na biyu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi. Min wanda ya riski iyayensa kuma bai kyautata musu ba. Ka duba duk ayoyin Ƙur'ani da Ubangiji yana kira ga kaɗaita shi, kada a yi shirka da shi, yana kiran iyaye. Amma abun takaici, takaici, takaici na ƙarshe, sai ka tuhumci mahaifinka da rashin adalci don ya auri wata mace. Kai waye ne? Kafin ka zo duniya shi ya kawo uwar taka, shi ya ganta ya kawo ta gida. Kai tuhumce shi da rashin adalci. Kai, akwai wanda suna taruwa musu su daki iyayensu ma, akwai su a zamanin nan, mun ji mun gani. Akwai ma wanda zai ce ma shekara 10 shi bai yi magana da mahaifinsa ba. Wani zai ce ma ya ɓata rai, ya fita ya bar gida wa mahaifinsa. Akwai kuma wanda zai ce ma ai mamarsa bata girmama wa babansa ba, don haka baya son ta, dan rashin hankali. Ina ruwanka? Ai kai biyayyan da za ka yi wa mahaifiyanka da mahaifinka wajibi ne a kanka, kuma mamar taka ita ce ya kamata ta yi biyayya. In baban ya musguna mata, ba Ubangiji ya ce da ke ta ba ma? In ya ga ta yi taurin kai, ya yi mata gargaɗi. Idan ba ta ji ba, ya dake ta. Idan inda ban ta ji ba, ya tsare ta. Ina kake ne lokacin da Ubangiji ya yi wannan hukuncin nan? To gaskiya girmama wa iyaye abu ne mai kyau. Idan mahaifinka ko mahaifiyarka suna nan a duniya, ban ce ka yi musu sujada ba, amma duk wani abu wanda ya kamata a ce na kyautatawa ka yi, ka yi musu. Ka tabbata katifan mahaifinka ta fi naka kyau. Ka tabbata ginin mahaifinka ya fi naka kyau. Ka tabbata duk wani abun da kake da shi na duniya na mahaifinka, na iyayenka ya fi nasu kyau. Ka tabbata kafin ka siya nama wa matarka da yaranka, ka siya wa iyayenka. In ka yi haka, ka tsira. Wannan shine alkawari na biyu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi.